Rundunar Sojin Sama ta Najeriya ta yaye sabbin matuƙan jirgin sama 35. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama ƙwayoyi kimanin naira biliyan 3 da miliyan 42 a jihohin Rivers da Lagos. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta zartar da ƙudurorin dokoki 43. An buƙaci sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu na jihar Yobe da su zamo masu hazaƙa yayin gudanar da ayyukansu. 'Yan sanda 11 za su amsa tuhuma a kotu akan kisan jaririya a Kenya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Akalla matukan jirgin sama 35 ne suka karu a cikin matukan jirgin sama na rundunar sojin sama ta Najeriya bayan kammala karatunsu a makarantar horas da matukan jirgin sama ta 401 da ke Kaduna. A cewar babban hafsan sojin sama na Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, ya ce za a tura su wajen ayyuka da ake gudanarwa na yaƙi da ta'addanci a yankuna daban-daban. Bikin yaye sabbin matukan jirgin sama 35 ya zo ne ƙasa da watanni 6 bayan da rundunar ta sanar da ƙarin jiragen yaƙi 12 domin inganta ayyukanta. A cikin watan Janairun shekarar 2025, rundunar ta karɓi sabbin jirage da suka hada da jirgin sama biyu ƙirar King Air 360i, sai jirage masu saukar ungulu ƙirar T129 guda huɗu da kuma jirage masu saukar ungulu ƙirar Agusta Westland 109 Tracker da kuma jiragen sa ido huɗu na DA62. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama ƙwayoyi masu yawa da aka ɓoye a cikin kwandon alewar cakuleti, wanda adadinsu ya haɗa ƙwayoyi miliyan 3.500 na opioid da kwalabe 163,000 na syrup mai ɗauke da sinadarin codeine, wanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 3 da miliyan 42 a jihohin Rivers da Lagos. Hukumar ta ce ta yi wannan kamen ne a ranar Talata 29 ga watan Afrilun shekarar 2025, inda aka kama ƙwayoyi miliyan 2 na tramadol mai nauyin kilogram 225 da kwalabe 163,000 na codeine yayin binciken haɗin gwiwa da jami'an kwastam da wasu jami'an tsaro a tashar jiragen ruwa ta Onne a jihar Rivers. A jihar Lagos kuma an kama ƙwayoyi kimanin miliyan 1.500 na wata nau'in opioid daga wanda ake zargi, Olarenwaju Wahab, a unguwar Alaba Rago, Ojo, a ranar 29 ga watan Afrilun shekarar 2025. Hukumar ta ce asalin wannan kayan ya fito ne daga gidan Obina Kenneth da ke Q104B Road 25 Victoria Garden City, Lekki, wanda yanzu haka yake a tsare. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta zartar da ƙudurorin doka 43 a zauren majalisar. Shugaban majalisar Bilyaminu Moriki ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishin shi da ke Gusau. Ya ce dukkan ƙudurorin sun bi tsarin doka da suka hada da jin ra'ayoyin jama'a don tabbatar da cewa sun yi daidai da bukatun jama'a. Wakilin Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Kakakin Majalisar Bilyaminu Moriki ya ce wasu daga cikin ƙudurorin sun haɗa da Dokar Kare Haƙƙin Jama'a ta Jihar Zamfara, Dokar Asusun Baiwa Jami'an Tsaro na Jihar Zamfara, Dokar Hada-hadar Kuɗaɗen Shiga ta Jihar Zamfara, Dokar Sayayya ta Jihar Zamfara, Dokar Hana Kashe Kuɗaɗen Jama'a ta Jihar Zamfara, Dokar Kafa Hukumar Tsara Tattalin Arziki ta Jihar Zamfara, Dokar Saka Hannun Jari da Haɗin Gwiwar Jama'a Masu Zaman Kansu, Dokar Saka Hannun Jari da Kamfanoni Masu Zaman Kansu na Jihar Zamfara, Dokar Hukumar Tabbatar da Ingancin Makarantu ta Jihar Zamfara. Ya ce majalisar ta kuma zartas da ƙudurori da dama da ɗaiɗaikun mutane suka ɓullo da su, wanda ya ja da hankalin gwamnatin jihar wajen aiwatar da muhimman ayyuka da tsare-tsare da nufin inganta rayuwar 'yan jihar. Moriki ya ce domin tabbatar da kula da dukiyar jihar cikin tsanaki, majalisar ta gudanar da sa ido sosai bayan amincewa da ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2024 da shekarar ta 2025. Waɗannan yunƙurin sun samar da gaskiya da riƙon amana a cikin ma'aikatu da hukumomi a jihar. Rabi'atu Adam, Labarun Al'umma.
Hukumar da ke sanya ido kan farashi da kare haƙƙin masu sayen kaya a Najeriya, FCCPC, Ta ce barazanar da kamfanin Meta ya yi na ficewa daga ƙasar ba zai hana a hukunta shi ba. Hukumar ta ce ba za a je shari'ar da ake yi ma Meta ba duk da barazanar da ya yi. Hukumar FCCPC ta ce kamfanin ya yi barazanar ficewa daga ƙasar ne domin a ji tausansa da kuma matsawa hukumar canza matakin da ta ɗauka na cin tarar kamfanin. Bayanin haka na ƙunshe a cikin wata sanarwa da daraktan hukumar Ondaje Ijagwu ya fitar, aka kuma raba manema labarai a Abuja. Hukumar ta zargi Meta da yi wa bayanan 'yan ƙasar kutse, ciki har da aika bayanai ba tare da izininsu ba, da rashin mutunta masu amfani da shafukan kamar yadda ake yi a sauran wasu ƙasashen. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta yaye sabbin matukan jirgin sama 35. Haka ma kun cewa hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta kama ƙwayoyi na kimanin naira biliyan 3 da miliyan 42 a jihohin Rivers da Lagos. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta zartar da ƙudurorin dokoki 43. Idan muka dawo a kashi na biyu, za ku cewa an buƙaci sabbin shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da masana'antu a jihar Yobe da su zama masu hazaƙa yayin gudanar da ayyukansu. 'Yan sanda 11 za su amsa tuhuma a kotu kan kisan jaririya a ƙasar Kenya. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa. Maraba muke da al'umma. Al'umma kafar sadarwa.
Barka mu da dawowa. An buƙaci sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu da ma'adanai na Chamber of Commerce na jihar Yobe da su zamo masu hazaƙa da ƙoƙarin haɓaka harkokin kasuwanci a jihar. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu da ma'adanai yawon shaƙatawa, Honorable Kaigama Umar, ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala zaɓen shugabannin ƙungiyar da ya wakilci gwamnan jihar Mai Mala Buni. Wakilin mu Ado Yaro Gashuwa na da ƙarshen rahoton.
Affection or ill will, that I will devote myself service and well-being of all our members. So help me God.
Zaben na sabon shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa, masana'antu da ma'adanai ta jihar Yobe ya gudana cikin nasara, inda aka zaɓi Alhaji Musa Aji Suleiman a matsayin sabon shugaban da zai ja ragamar ƙungiyar. Honorable Kaigama Umar, kwamishinan kasuwanci da masana'antu da ma'adanai da yawon shaƙatawa a jihar Yobe, da ya wakilci gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni, ya ba da tabbacin haɗa hannu da ƙungiyar domin kawo ci gaba.
Ba ta yiwu ba ba tare da goyon bayan His Excellency mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni da kuma ku can ba. Saboda haka muna gode muku. Kuma zuwa gaba, kamar yadda aka yi zaɓen lafiya, ina taya ku murna a madadin kaina da madadin Ministry of Commerce, Industry, Tourism and Solid Minerals cewa ana rana, ana ruwa, ana iska, in kun waya za ku gamu a bayan. Saboda haka kar ku yi ƙasa da gwiwa, kun samu kwamishina daidai ƙarfinku. Duk abin da kuke so na can ba ta ci gaba, wallahi summa tallahi ina baya.
Da yake nasa jawabi, sabon shugaban Alhaji Musa Aji Suleiman ya buƙaci 'ya'yan ƙungiyar da sauran jama'a da ya taya shi da addu'a a bashi goyon baya domin kawo ci gaba mai ma'ana a tafiyar.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina yi wa jama'a godiya da suka ga cancanta ta da ganin kuma zan iya riƙe wannan amana da suka bani. Ina godiya ga su, ina godiya ga Allah. Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu da ni da su gaba ɗaya da kuma gwamnati da take gwamnatin jihar Yobe, mu ga yadda za mu ciyar da al'ummar mu gaba.
Alhaji Jinjiri Abubakar, mataimakin shugaban 'yan kasuwa na Nasema ta ƙasa, da Injiniya Muhammad Kati Macina, Marafan Macina, darakta a ƙungiyar, ga yadda suke cewa.
Su ne zaɓaɓɓun sabon officers na Yobe Chamber of Commerce, wanda Da jiya in ba ku manta ba, mun yi meeting da dare duka kuna wurin, kuma kun amince da zaɓen da aka yi.
To alhamdulillah, kamar yadda dai ka ji a speech din shi His Excellency, gwamnatin Yobe gwamnatin ci gaba ce, kuma especially harkan kasuwanci, don kaga 'yan kasuwa su suke samawa matasan mu abin yi. Gwamna kuma yana nan da shirin taimakawa. Ka duba dai kasuwanni sabi da aka gina a nan Gashuwa, Nguru, Kajiko, Damaturu, Potiskum, yadda ana yi a Ngalda da Yunusari, sabi gaugau.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnatin jihar Kano ta yi martani ga tsohon sakataren gwamnatin Dr. Baffa Bichi bisa wasu kalamai da ya yi na cewa an cire shi ne bisa wasu dalilai na son zuciya. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Harina, da ƙarshen rahoton.
A wata hira da ta karaɗe shafukan yaɗa labarai, an jiyo Baffa Bichi, wanda aka cire shi daga muƙamin sakataren gwamnatin, na cewa an ɗauki matakin ne don ya ƙi amincewa da ya sahale a dinga fitar da Naira biliyan 2 duk wata ana sakawa a asusun Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiyya. A wani taro da kansilolin mazaɓu 484 da ya gudana a jiya Lahadi, Gwamna Abba ya ce maganganun da Bichi ya yi babu hankali da lissafi da aiki da ƙwaƙwalwa a wannan maganganu. A cewar Abba, babu hankali a ce gwamnatinsa da ko shekaru 2 ba ta cika ba, amma har a riƙa cewa ta kwashe dukiyar jihar sama da ta gwamnatin da ta gabata. Ya ce an baiwa Bichi muƙami mai girma, amma ya fito yana wasu kalamai waɗanda za su tunzura al'umma tare da rashin lissafi a ciki, inda ya ce ya binciki kansa tare da duba kan dalilan da ya sa aka cire shi a kan wannan muƙami. Gwamna ya kuma gargaɗi Bichi da ya daina taɓa Kwankwaso, domin shi shugaba ne adali da ya yi mulki a jihar cikin tsafta tare da kwanciyar hankali, har ma da gujewa aikata ɓarna da cin hanci. Ya ƙara da cewa Kwankwaso shugaba ne, kuma haƙƙi ne a kan gwamnatinsa ta kare mutunci tare da martabar Kwankwaso da ma sauran al'ummar jihar, inda ya ja kunnen 'yan siyasa a kan taɓa muhibbar shugabanni. Kazalika, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma yi gargaɗi ga gidajen rediyo da na jaridu da su guji yaɗa irin waɗannan kalamai, inda ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci aikata hakan ba. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Ari, labarun.
An buƙaci iyaye da su dinga sassauta tare da tausayawa wajen neman auren 'ya'yansu. Babban magatakardan babbar kotu ta jihar Yobe, Ambasado Alkali Muhammad Garba Degubi ne ya yi wannan kiran yayin zantawarsa da wakilinmu Ado Yaro Gashewa na da ƙarshen rahoton.
Ambasado Alkali Muhammad Degubi ya shawarci iyaye da su riƙa rage buri da kuma yawaita al'adu a kan aure domin ɗaurewar zamantakewar aure a tsakanin ma'auratan.
To gaskiya ta Allah shine mu daular Borno mutane ne wanda suke ganin kiman bako, kuma suna hidima sosai a bako don sun saba hidima a Alkur'ani. Don haka ne kake ga in biki ya taso musu ba sa son abin kashi. To amma halin da ake ciki ya kamata a kula, ya zamanto cewa in za ka hidiman ma kar ya wuce ƙarfinka. Lallai hidima yana da kyau, amma lokacin da mutum ya yi shi kuma ya fi ƙarfinsa, ya kuma shiga sabo, ya bar hanya. Don haka lallai in za a yi hidima a yi shi daidai ƙarfi. Allah ya sa mu dace.
Malam Abubakar Adam wani mai da'awa ne a Najeriya ya shawarci dukkanin al'umma da a zauna da juna lafiya. Kana sai da zaman lafiya ne ake samun ci gaba.
Bayan haka kuma muna jan hankalin mutane a yi haƙuri, a ci gaba da addu'a. Yanayin da muke fuskanta a ƙasanmu, idan babu zaman lafiya to komai ma ba zai amfani ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kafin ya roƙa wa Makka arziki, sai da ya roƙa mata zaman lafiya. Rabbi ja'al hadhal balada aminan, ka sanya wannan guri ya zama amincacce. Sannan sai ce warzuquhum minas samarati la'allahum. Bayan an zauna lafiya, ka arzuta su da abinci.
'Ya'yan itace. Idan babu zama lafiya, ko nawa aka mallaka maka tashin hankali ne. To muna jan hankalin mutane a ci gaba da addu'a, kuma a daina miyagun maganganu, a daina zagin shugabanni, a daina zagin malamai, a daina shiga harkan da tafi ƙarfin mutum.
Malam Buhari Aliyu ya buƙaci ma'aurata da su rinka sauƙi haƙoƙin junansu, wanda hakan zai ba da ingantaccen zamantakewa ta gari da kuma samun zuriya ɗaya ba.
Aure ibada ne, ku sani ana shiga aljanna a dalilinsa, kuma har ilau ana iya shiga wuta a dalilin aure. To saboda haka ku masu aure, kar ku ɗauka aure mu'amala ne na jin daɗi, kaga yarinya kana so, tana son ka, a zo a ɗaura aure. A'a, ku gano cewa ana samun rahamar Ubangiji a dalilin aure. To saboda haka ku yi ƙoƙari in kun yi aure ku tsare martaban aure da darajar aure. Ana girmama aure ta hanyar girmama abokiyar zama. Matar da Allah ya sa ka aura, ka girmama ta, ka mutunta ta, ka martaba ta, ka daraja ta a matsayinka ta wacce za ta zama uwar 'ya'yanka nan gaba. Sannan ita ma matar da aka aura, yana daga cikin girmama aure ta mutunta miji, ta martaba miji, ta daraja miji, ta ba miji duk wani haƙƙin da ya kamata a bashi na aure. Wannan in an yi haka girmama aure ne.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa akalla 'yan sanda 11 ne za su bayyana a kotu a Kenya domin amsa tuhuma kan kisan jaririya Pendo mai watanni 6 a lokacin tashin hankali da ya biyo bayan zaɓen shekarar 2017. Ana tuhumar jami'an da laifuka 47, ciki har da cin zarafin ɗan adam, bisa zargin jagorantar hare-haren jami'an tsaro da suka yi sanadiyar kisan jaririyar bayan zaɓen da aka ce ya samu rigima. An jinkirta shari'ar sau da dama, inda lauyoyin waɗanda abun ya shafa ke zargin gwamnati da yin jinkiri kan shari'ar. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta yaye matukan jirgin sama 35. Haka makon cewa hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama ƙwayoyi kimanin naira biliyan 3 da miliyan 42 a jihohin Rivers da Lagos. Kun ji cewa majalisar dokokin jihar Zamfara ta zartar da ƙudurin dokoki 43. Haka ma kun ji cewa an buƙaci sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu a jihar Yobe da su zamo masu hazaƙa yayin gudanar da ayyukansu. Da ƙarshe kuma kun cewa 'yan sanda 11 za su amsa tuhuma a kotu kan kisan jaririya a ƙasar Kenya. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da na fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.